Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku tare da nazari game da hirar da Abdullahi Haruna Kiyawaye da wato shahararriyar TikTok Murja Ibrahim Kunya. Wacce aje mun gabatar muku da shiri na musamman cewa Freedom Radio Nigeria sun wallafa cewa 'yan sanda sun damƙe Murja Ibrahim Kunya. Sai dai babu takamaiman dalilin da yasa aka kama ta aje din. Sai dai an yi hasashen cewa wataƙila irin abubuwan da take na sa'in sa da mutane a social media da faɗe-faɗe da zage-zage wanda ne ya kai ga damƙe ta. To ƙarshe dai sai bayanai suka fito daga ainihin wato rundunar 'yan sandan jihar Kano, a wato zantawar da suka yi da ita. A cikin zantawar an fahimci dalilin kamar daɗin. Da wani bidiyo da na ci karo da shi na wani wanda aboki za a ce wato ƙawata ne shi, subhanallah, Allah ya kyauta, ya faɗi dalilin da yasa aka kama ita wannan baiwar Allah. Duk da yayi 'yan kwane-kwane, amma ƙarshe dai ya bayyana dalilin kamawa ɗin shine sa'in sata da wasu mutane da kuma irin kalaman da take yi a social media. To yanzu bari in sanya mana wato ko zanta da Abdullahi Haruna Kiyawa da Murja, mu ji yanda ya marka mata tambayoyi, amma kuma yanayin siga tambayar da yake mata ya fi ƙarfi akan abubuwan da take yaɗawa a social media na batsa. Da ita ta ƙi ta karɓi hakan a matsayin batsa, ta ce ita ba ita take waƙoƙin batsa ba, tana hawa kan waƙa ne, kuma waƙoƙin da take hawa kansu wanda za ta iya tunawa kaza da kaza da kaza ne. Amma dai jami'in hulɗa da jama'a ya doge akan tana yaɗa bidiyoyi na sharri. To amma kuma duk da irin kwane-kwanen da ta riƙa yi, ƙarshe dai sai da abin da wato shi jami'i yake so ya fito, sai da ya fito, shine ta gamsu cewa abubuwan da take yi ba daidai ba ne. Ta gamsu cewa irin bidiyon da take yaɗawa ba daidai ba ne, sun ci karo da addini, sun ci karo da tarbiyya. Duka za mu ji a cikin wannan hira, duk da yake a ƙarshe ta nuna kamar ta yi nadama, amma dai kalaman nata suna kongoba kon baya. Amma dai abin da tafi ƙarfafa shine tana fata Allah ya kawo mata wata hanyar makamancin abin da wancan wanda suke cewa Adamu Zango ya ainihin wato ko furta. Haka kuma ma a cikin wannan hira an ji ta bakin wato waɗanda suka gurfanar da ita suka karata tsakanin wato lauyoyi da ainihin malaman addini waɗanda suka yi magana da yawunta a da yawunsu sun yi magana a cikin wannan zantawa ɗin. Haka zalika an tattauna da su hukumomin da suka gurfanar da Murja Kunya tsakanin lauyoyi da ainihin malaman addini, an tattauna da masu magana da yawunsu. Bayan nan za mu kawo muku jawabin barista Abba Hikima, shahararren lauyan na jihar Kano, inda ya faɗin matsayarsa game da kama Murja Kunya tare da yin takaitaccen nasiha game da lamarin.
Alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu daga wakilan zauren haɗin kan malaman jihar Kano akan wata mai suna Murja Ibrahim Kunya, yar kimanin shekaru 24 da ke unguwar Hotoro a nan Kano da waɗansu mutane. Ƙorafe-ƙorafen akan irin abubuwa da take yi ko in ce suke yi na yaɗa bidiyo, wanda bidiyo ne da suke yaɗa shi na batsa, zage-zage da kuma kalamun da yake nuna alamun rashin tarbiyya. A bayan shigar da wannan ƙorafe-ƙorafe, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Mamman Dauda PSC Daga ya ba da umarni domin a gudanar da binciken ƙwaƙwaf akan wannan lamari, wanda a jiya 28 ga watan 1 na wannan shekara ta 2023 'yan sandanmu na kankace kwabo, wato Operation Restore Peace, a ƙarƙashin jagorancin CSP Abdulkarim Abdullahi muka kai ga nasarar kamo ita wato Murja. Yanzu haka dai tana hannun 'yan sanda kuma an fara gudanar da bincike. Daga binciken farko, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni na farko ma a fara kai ta tukunna asibiti a duba kwakwalwarta, a tabbatar da cewa ma wato ya hankalinta yake ya kuma tunaninta yake kafin a ci gaba da wato gudanar da bincike. Da zarar an kammala bincike za mu sanar da ku yadda ake ci. Me sunanki?
Murja Ibrahim.
Shekarunki nawa?
24.
A ina kike da zama?
Hotoro.
To akwai ƙorafi da aka shigar a kanki, akwai wakilan zauren haɗin kan malamai na jihar Kano wanda suka shigar a babban kotun shari'ar addinin musulunci da ke ƙaramar hukumar Bichi akan irin bidiyo da kike yi. Waɗannan bidiyo ne akwai na batsa, zage-zage da kuma kalamai na rashin tarbiyya da ɗa'a, wanda kuma aka ba mu umarni mu bincike ki. An daɗe ana neman ki, gashi yanzu dai 'yan sanda na jihar Kano, kwamishinan 'yan sanda CP Mamman Dauda PSC Daga ya ba da umarni ga 'yan sandan mu wato na ɓangaren binciken sirri wanda CSP Abdulkarim Abdullahi suka kamo ki, yanzu ga ki. A me zaki ce game da wannan tuhuma da ake miki?
Eh to, maganar gaskiya na batun zage-zage da na yi shi, Zagi ne wanda na yi shi tun kafin a neme mu a wannan kotu ɗin na malamai da suka shigar. To shi kuma wannan zagi na farko, abin da ya sa na yi shi, akwai wanda a wani abu da ya faru, wasu mata da aka kama da 'ya'yansu, na gansu a daji. Mun fito a lokacin mun yi roƙo, mun yi roƙo, don Allah don Annabi a taimaka akan wa'annan matan da 'ya'ya a daji, saboda iyaye ne a gare mu. To sai abu shiru shiru, sai abu ya ƙara rikicewa, sai na ga an ɗauko bulala ana dukan wata mata da ƙananan yara a daji, inda hakan ya sa hankali na ya tashi, na ringa rusa ihu, na rasa menene na yi, na rasa control ɗina, na fito an ta wannan zage-zagen a kai. Sai kuma zagi na biyu shine wanda ya ɗauko hotona ya ce da ni na rasu. Da ya ɗauko hotona ya ce na rasu, sosai mahaifiyata aka kira wani a waya aka ce ai Murja wani ya yi posting a social media lokacin farkon fara TikTok ɗina ne. Ya yi posting kun yi accident kuna hanyar dawowa ta Kaduna. To an faɗa wa baba ku cewa kun yi accident kin rasu, baban mu ta yanke jiki ta faɗi. Na rasa control ɗina, shi ma na fito na yi zagi akan wannan abin. Na dawo gida nake ga sai da muka ɗauki tsawon awanni sosai wanda kowa ya san wannan, sannan mahaifiyata ta farfaɗo. So wanda daga wannan zagin guda biyu da nai, tun daga lokacin da irin ƙalubalen da na fuskanta, ka san a rayuwa wasu ba za su fahimci menene ya sa kai zagin ba, kai da ake gani laifin ka za a gani. Na yi alƙawari in Allah ya yarda irin wannan tun a karan kaina ba zan ƙara zagi akan irin wannan abubuwan ba. Na yi wa mahaifina alƙawarin haka.
Sauran maganganu da kike yi, wato kalamai da yake nuna rashin tarbiyya da na batsa, shi kuma waɗannan fa?
Kamar wanne kenan?
Kin yi bidiyo da dama wanda zaki na wani sa'in ma waƙoƙi ne kike bin su, kike wasu abubuwa wanda ke kanki kin san cewa ba daidai ba ne.
Eh to, kaman waƙoƙi da ake magana a kaina, waƙoƙi ne na Ado Isa Gwanja, wanda na farko ya saki war, na biyunsu ya saki cas. To ita wannan war ɗin da ya saki, sama da mutum wajen dubu nawa sun hau. Ina scrolling a TikTok na haɗu da shi, ni ma na using sound na hau wannan waƙar. Sai kuma ita ma cas ɗin wanda mun yi waya da shi Ado Isa Gwanja ya ce na saki waƙa ta. So har ga Allah ban san wannan waƙar tashi ta saɓa doka ba, the way yanda na ga mutane suna using wannan sound ɗin, ni ma na hau wannan sound ɗin.
Menene matakin karatun ki na addini da kuma na boko?
Eh to, gaskiya matakin karatuna na addini na yi sauka.
Na boko fa?
Karatuna na boko ban gama secondary school ba, na daina.
To ki a ganin ki irin waɗannan bidiyo da kike wanda akwai alamun rashin tarbiyya a cikin su, kina ganin daidai ne ko ba daidai ba ne?
Eh to, gaskiya duk mutum mai hankali akwai abin da idan kana yi tabbas zaka kai da kanka ka san cewa wannan abin ba daidai ba ne ba. So amma duk mai bibiyar shafuka na yana kallo, yana ganin cewa irin ina da interest na Allah ka kawo mana mafita akan mu daina wannan abubuwan da muke a social media. Dan bana mantawa ko sati ɗaya ba a yi ba sanadiyar wannan rasuwan da aka yi mana na marigayi Kamal Aboki, na yi posting nake cewa ya Ubangiji, idan wata larura ce za ta zama sanadiyar shiryuwa ta ni Murja, duba da yanayin yadda na ga Kamal muna tare da shi duk dare ana rayuwa, ya rasu, Allah ka ɗora min wannan tutai.
Akwai wata nadama da kike na waɗannan abubuwa da kika yi wanda tun da suka shiga kafafen wato sada zumunta na zamani za a ce kusan har abada suna nan, kuma ko girma kika yi kika aure kika haihu, to ƴaƴanki da jikaninki duk za su gani. Akwai wata nadama da kike na waɗannan abubuwan da kika yi a baya?
Eh to, gaskiya abubuwan da zan iya cewa shine akan ɓangaren zagi na yi alƙawari na daina shi. Shine daman babban ƙalubalen a rayuwa, shine maganar zagi.
To sauran abubuwa na yaɗa bidiyo na batsa fa da makamantansu?
Gaskiya ni ba mace bace ba ma'abociyar irin yawan hawa waƙoƙin nan ma na batsa don waƙoƙi.
To yanzu za a ci gaba kenan ko ya abun yake?
Gaskiya ni tun kafin ma fa a kawo wannan martanin, tun a rasuwar da aka yi, kamar yadda na faɗa maka a baya akan mutuwar Kamal, na ce ko da a ce wata larura ce za ta same ni sanadiyar shiryuwa ta, Allah ka nuna min ita.
To a baya mun samu bayanai da rahotanni akan cewa kin ce ai 'yan sanda ma ba su isa su kama ki ba. Me wannan lafazi da mutane suke ta yawo da shi a gari?
Maganar Allah ƙarya ce. Kuma hujjata bidiyoyi ne suke yawo a gari.
To yanzu me kike tunanin za mu yi tunani daga gare ki, misali in aka ce daga nan ko da an kai ki kotu nan gaba, me za mu yi tunanin za ki na posting nan gaba?
Abin da zan dinga posting shine gaskiya maganar Allah zan ƙara maimaita, babban ƙalubalen da nake fuskanta a social media shine zagi.
Kuma shi dama na yi alkawarin daina shi. In aka duba bidiyo na na baya da wata ɗaya, ina yawan magana akan na daina zagi. Hasali ma akwai wanda faɗa ya haɗo mu da shi a kwanan nan.
To kina ganin wannan kamun naki zai iya yin sanadiyar shiryuwarki kenan na wa'ancan abubuwan da mutane da yawa ko kuma ana ganin cewa ba daidai kike ba, kina abubuwan da yara ƙanana da mutanen da suke tasowa za su iya kwaikwaya, kuma ba abu ne mai kyau ba, wato a irin al'adar mu ta Hausawa da kuma addinin mu na Musulunci?
Eh to, na farko ni dai Murja ba waƙa nake yi ba, bare in ce yara za su iya hawa sawun ɗin waƙata har tarbiyyarsu ta lalace. Magana shine akan zagi ne. Zagi kuma tun kafin a kai wannan na ƙara maimaitawa, ina yawan faɗi cewa ni maganar zagi na daina shi insha Allah, sabida yanda mahaifina ya nuna min.
Wani sa'in idan kina wasu abubuwan kika fito kina yi, sai aga cewa kamar ko dai kwakwalwar ce ta ɗan samu matsala ko wani abu. Akwai bakin iyaye ne ko wani abu makamancin haka?
Allah ka raba mu da bakin iyaye. Allah ka kare mu. Ina zaune da iyayena lafiya.
To ko magana kwakwalwar fa?
Kwakwalwa ta lafiya lau, kawai content ɗina ne a haka na social media.
Suna?
A sunana Barista Badamasi Suleiman Gandu.
Wannan ƙorafi da aka shigar ta hannun kotu, muna so mu ji bayani daga gare ka a matsayinka na lauyan da yake wakiltar zauren malamai a nan jihar Kano.
To abin da yake akwai samarin lauyoyi masu kishi ga addinin Islama da tarbiyya Islamiyya, kasancewar wannan batsala da take yawa a social media wanda ya biyo bayan waƙoƙi na rashin mutunci da zage-zage, musamman wanda ita wadda aka kama Murja Ibrahim Kunya take yi. Muka kai ƙorafi ga kotu, kuma kotu ta ba da umarni da a zo a kama ta ko a kama su, a bincike ta ko a bincike su, sannan kuma a gurfanar da su a gaban kotu. To cikin ikon Allah jiya Allah ya ba da nasara an kama ta, kuma bincike yana nan yana yi. To don haka mu abin da muke yi farko shine muna yaba hukumar 'yan sanda bisa namijin ƙoƙari da suka yi wurin ba da gudunmawa wurin daƙile wannan batsalar. Da fatan za a yi abin da ya kamata na adalci kuma a maida ita kotu kamar yadda kotu ta yi umarni da a bincika a maida mata. Wannan shi ne.
Gafarta malam, muna so mu ji suna da kuma wakilci.
Sunana Mu'azzam Suleiman Khalid, kuma na zo a wani ofishi na SIB, ina wakiltar zauren haɗin kan malamai na jihar Kano.
To akan me aka shigar da ƙorafi?
Eh, abin da yake akwai shine a irin wato yanayin jaraba da muka samu kanmu a kai harkoki na social media yanzu, wato kafofin sada zumunta na zamani, TikTok. To an samu wata yarinya wata ke mai suna Murja wadda ta yi waɗansu maganganu da suke wato kai tsaye sun saɓa wa tarbiyya ta addinin Musulunci da kuma zamantakewar mu, abin da zai iya zama haɗari ga 'yan baya. Saboda haka muka ga cewar ya kamata hukuma ta shiga cikin wani lamari saboda ita ma 'yar mu ce. Muna fatan Allah da ikonsa ya sa ta gane kuskurenta ta dawo kan daidai.
To da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shiri wannan baiwar Allah. Ya Allah, wannan baiwa ta ka Murja Kunya, ya Allah ka shirye ta, ka kawo mata miji ta yi aure ta bar waɗannan abubuwan, domin gaba ɗaya ba daidai ba ne ba. Sun ci karo da addini, sun ci karo da al'ada. Waɗannan abubuwa da ita Murja take yi, kamar da na ambata a baya, nan gaba ake gudu bayan ta tsufa, ta zama uwa ko ta zama kaka, a riƙa fito da irin waɗannan bidiyoyin. Sannan idan muka koma muka duba zanta da Abdullahi Haruna Kiyawa da ita da abin da shi wancan wanda na ce kawarta ne, subhanallah, idan na ɗauko abin na haɗa za mu ga cewa akwai abubuwa marasa kyau a cikin abin. Akwai abubuwa daban-daban da ya kamata a la'akari da su. Abu na farko, zuwan ta hotel. Ba abu ne mai kyau ba mace ta tafi hotel ba tare da mai gidanta ba irin wannan yanayin ba, kuma a wani hali na tafiya ba. Ba abu ne mai kyau ba. Domin hotel guri ne da aka san shi asali domin saukar baki matafiya. To duk wanda zai je hotel ba da wannan dalilin ba, ina ganin cewa akwai wata tambaya, akwai tambayoyi da yawa da za a iya yi, menene zai kai mutum hotel a irin wannan yanayi. Sannan kuma abu na biyu, ƙawance da wanda ba mace ba ne namiji. Addinin Musulunci ya haramta ainihin wato ƙawanceceniya tsakanin namiji da mace, haramun ne. Addinin Musulunci bai da irin wannan ƙawancen a tafi nan a tafi can ba, sai dai idan aure za a yi. Domin akwai ɓanna guda biyu a ciki. Ɓanna ta farko, ko dai samun sharri ya shiga tsakanin mace da namijin, ta yadda wata alaƙa wacce Allah ya haramta za ta faru, aƙalla in bata kai ga an yi lalata kai tsaye ba, a riƙa wasa ko ta runguma, ko kuma ta kai ga ana yin musafaha da dai abubuwa da addini ba zai lamunce su ba. Banna ta biyu, ta yiwu ya zama ko namijin ya rinjaye macen ko macen ta rinjaye namijin, domin ɗabi'a su ba za ta taɓa zama ɗaya ba. Ko dai mace ta koma ta dalilin ƙawance da maza ta data da ɗabi'u irin na maza, Ko namiji saboda ƙawance da mata ya dawo yana ɗabi'u irin na mata, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinewa mai haka. Shi yasa babu wani dalili da zai sa namiji ya riƙa ƙawance da mata ko mace ta riƙa ƙawance da maza, ba alkhairi ba ne ba. To saboda haka kama ta da aka yi a hotel shi ma abu ne wanda muke ganin bai ma dace ta je irin wannan gurin ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirye ta, ya ainihin wato ko ganar da ita abin da yake shine daidai. A sannan idan muka duba zanta da jami'in hulɗa da jama'a da ita kalma da kalma, harafi da harafi, za mu ga cewa Abdullahi Haruna Kiyawa ya fi ba da ƙarfi akan abin da aka gurfanar da ita a kansa, shine tuhumata da ake yi da mai yaɗa bidiyoyin batsa, yayin da ita kuma ta fi ba da ƙarfi akan cewa zage-zage. Zagi shi ma abu ne ba mai kyau ba, domin a dokar ƙasa kamar da za mu ji daga bakin Abba Hikima, barista Abba Hikima, yana ɗaya daga abin da mutum zai iya gurfanar da kai kuma a ci mutum tara mai yawa. Zagin mutum yana ɗaya daga ciki. To kaga shi ma ba abu ne mai kyau ba. To amma dai ta fi ba da ƙarfi akan wannan, kuma ta taƙaice hakan a cikin wasu mutane da take ganin su ne suka yi ainihin tsokano ta ta tunzura ta waɗancan zage-zage, kamar da shi Abba Hikima ya alakanta cewa abin da take yi kamar tana samun tunzura ne daga wasu mutane. To duk da irin yadda ta doge akan cewa zagi zagi zagi, shi kuma jami'in hulɗa da jama'a ya fa ba da ƙarfi akan hakikanin abin da yasa aka gurfanar da ita shine yaɗa bidiyoyin batsa. Me yasa Murja Kunya bata karɓi cewa tana yaɗa bidiyoyin batsa ba kai tsaye a cikin wannan zantawa? A iya fahimta ta bata ɗauki abubuwan da take a matsayin batsa ba, kamar tana zaton cewa batsa shine mace ta zo ta yaɗa bidiyon da kai tsaye za a nuna saduwa tsakanin mace da namiji, ko kuma kai tsaye mace ta cire rigarta a riƙa ganin ko ina na zallar jikinta. To amma a hakikanin gaskiya batsa kalma ce da ta tattaro abubuwa da dama, ya haɗa da babba da ƙasa da haka da ƙasa haka da ƙasa da haka. Kuma ma wata batsar ta fi wata muni, hatta abin da take yi na ta sa kaya su matse jikinta, su matse jikinta, ta riƙa rawa tana jijjiga, wani yana wannan ma batsa ce. Ba sai an furta da harshe ne yake batsa ba, ba kuma sai an nuna bidiyon wani da wata suna lalata yake batsa ba. Wannan jijjiga da wannan tsalle da take da shiga wacce take nuna tsiraici da wasu kalamai da take yi, duk waɗannan suna shiga cikin jerin batsa. To saboda haka ya kamata ta fara fahimtar wannan ita kanta. Shi yasa jami'in hulɗa da jama'a ya fi ba da ƙarfi akan cewa a tambayar da yake mata ana tuhumata da yaɗa bidiyon batsa, kuma bidiyo ne da za su iya zama wato illa ga yara masu tasowa nan gaba. Sannan kuma ma daga cikin kalamansa akwai abu tambayoyin da ya mata kamar ba su yi mata daɗi ba. Daga ciki akwai tambayar ta da yayi game da karatunta, ta bayyana cewa bata gama secondary school ba, ta daina karatu. Bata faɗi dalilin daina ba, ta dai ce dai ta bata gama ba ta daina karatu. Sannan kuma ya tambaye ta game da wani lokacin da take waɗannan abubuwa kamar ba a cikin hayyacinta take ba. Ba shakka wannan tambayar ba za ta mata daɗi ba, musamman yanayin yadda yake tambayar ta cewa ko da ta akwai matsalar ƙwaƙwalwa ko kuma akwai bakin iyaye, wanda waɗannan su ne abin da in ka bibiyi comment za ka yi ta gani mutane suna faɗi a kanta. Cewar ta tana fuskantar ƙalubale, zagi shine ƙalubale da ta fi fuskanta daga mutane. To wannan yana ɗaya daga cikin zagin da ta fi gani, domin kwanaki na bibiyi comment a ƙarƙashin wasu bidiyo da ta yaɗa, na bibiyi comment, na tarar a cikin mutanen da suke bibiyar ta da yawa suna jingina ta da irin waɗannan kalaman. Wasu su ce ƴar ƙwaya, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, wasu kuma su ce ainihin wato bakin iyaye ɗin. Kaga duk waɗannan abubuwan ba su taɓa yi mata daɗi ba ita akan kanta. Amma me yasa jami'in hulɗa da jama'a ya tuhume ya ainihin mata tambaya akan su? Ba dan shi daga ɓangaren sa ya mata yana ganin ta da hakan ba, sai dan shine kalamai ne da suka yi ya maimaituwa a cikin bidiyon da ake mata martani ko a ƙarƙashin comment ɗin da ake mata. To wannan gaba kaɗai ya isa Murja Kunya ta kasance tare da ni cikin wannan bidiyo. Ku isa mata da saƙona. Ya kamata ta haɗa hankalinta, duk me ya zafi kina mace musulma, ba wanda ya sai ce ke kafara ce. Idan mutum ya kafarta ki ma, idan kalmar ta je bata tabbata kanki ba, kansa za ta koma. Alhamdulillah ke musulma ce, ke musulma ce. To amma ya aka yi kika bari kika samu sakacin da tarbiyyar ki ta samu irin wannan ci gaban mai shiga rijiya, har aka waye gari mutane suna miki irin waɗannan kalama? Shin ba su faɗa miki waɗancan miyagun kalaman ko dai da sunan martani ko da sunan comment a cikin bidiyoyinsu, maƙiyanki ne ko ko masoyanki ne, ko ko waɗanda ba sa cikin waɗannan ba sa cikin waɗancan? Idan maƙiyanki ne, kin ga kenan sai ki tsaya ki taɓa kanki ta nutsu, ki yi tunani da kyau. Ya aka kika ba maƙiyanki barakar da har za su iya fitowa sai miki suka irin wannan a idan duniya? Sai ki gane cewa ashe wannan abin da kike maƙiya kike ba dama su ƙara samun damar su zage ki. Bari ki canja salo, ki yi abin da maƙiya za su rasa ta inda za su zage ki, bakin ciki ya je ya kashe su. Idan kuma waɗanda suke miki wannan abin masoya ne, sai ki karewa kanki faɗa, duk da ƙaunar da su wane suke mini da wane da wane masoya na suna faɗin wannan a kaina, lalle abin nan ba daidai ba ne, bari in gyara. Idan kuma ba sa waɗannan ba sa waɗancan, mana ba makiya ba ne ba masoya ba ne, to sai ki gane ba su da alaka da ke kwata-kwata ta so ko ta ƙiyayya, zallar gaskiya ce ta sa suka gaya miki wannan magana. Kin ga kenan ta ko ina Ta bayyana cewa wannan abin da kike aikata, Murja, ba daidai ba ne ba. Da wannan nake miki nasiha da ki ji tsoron Ubangiji Subhanahu wataala, wanda kaddarar ki take a hannunsa. In ya so ta zama ki ga abu mai kyau, in ya so ki ga mara kyau. Wanda lumfashin ki da ranki yake a hannunsa, sanda ya so zai ɗauke mu gaba ɗaya, domin duka a hannunsa muke subhanahu wataala. In ya so ya bar mu a wannan duniyar mu ci gaba da rayuwa. Kina faɗi kamar da ta faɗa a cikin zantawa da aka yi ita cewa mutuwar Kamal Aboki yasa ta fara natsuwa, tana ƙoƙarin gyara wasu abubuwa. Alhamdulillah, to ki yi ƙoƙari ki gyara. Ki yi ƙoƙari ki gyara. Sai dai matsalar da take faruwa, nasihar da zan miki shine sai kin yi haƙuri. Cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda suka taso suna cikin yalwar rayuwa. Daga musulunta su aka ƙwace ni'imar, suka dawo cikin wahala. Misali Mus'ab dan Umairu, mahaifiyarsa ita take gatanta shi, yayin da ya musulunta sai ta ƙwace komai. To ki sani cewa masu bin ki mafi yawa ba ƙauna ce ta sa suke bin ki ba. Wannan abubuwa da kike, waɗanda mutane suke masu ƙaunarki da mutanen da suke da hankali suke kallon wannan abun a matsayin rashin kyautawa, su waɗancan shine yake burge suke binki. Daga nan da kika gyara kika ce zaki bi sawu irin na nasihohi, wa'azuzzuka ko wasu abubuwa na gyare-gyare, wataƙila zaki ga da yawa sun gudu. Dama shedanu ne, domin akwai shayadinul jinni wal insi, shedanun mutane da na aljanu. Da yawa shedanun su za su tarwatse, za su baki, za su daina binki. To a nan ne fa za a samu matsalar da wataƙila inda kina ban sani ba ko kina samun kuɗaɗe da wannan abun, sai kiga kuma kuɗin samun yayi ƙasa. Saboda me? Waɗancan baragurbin da suke tila miki ƙasa, suke taya ɓera bari, sun ga cewa kin bar yin abin da ransu yake so, kin koma yin abin da Allah yake so. Su kuma mutane da yawa ba sa son Allah, wuta ba sa son aljanna, wuta suke so. Saboda ita aljanna an kawa an rufe aljanna ne da abin da rai baya so, ita kuma wuta an lulluɓe ta da abin da rai yake so. To mutane da yawa sun zaɓi jin daɗi ɗan kaɗan, ɗan jin daɗi ne a bakin wutar jahannama. Sun zaɓi su ji wannan ɗan daɗin da za su ƙetare na 'yan sakanni su faɗa rayuwar dindindin a wutar jahannama, ba su damu ba. Aljanna 'yan wahalhalu ne 'yan kaɗan kewaye da aljanna, da za su yi haƙuri suna ƙetare su aljanna za su shiga, amma suka zaɓi cewa su shiga wutar kar su shiga aljannar, sai asarar aljanna da ni'imarta. Saboda me? Wani ɗan abu na jarrabawa da Allah ya sa a hanyar aljanna su ba za su iya haƙuri ba. To da wannan nake miki nasiha, in dai daga cikin gyaruwa zaki, ya kamata ina kiran ki da murya ta ƙauna da girmamawa irin wacce musulmi yake wa musulmi. Ina kiran ki da murya ta ƴan uwantaka, ki juya akalar abubuwan da kike zuwa ayyuka na gari, ki koyi da shi wancan marigayi da yake ƙoƙarin jefa nasiha daidai gwargwado, sannan kuma ki iya bakin ƙoƙarin ki, ki iya harshen ki lokacin da kike maganganu. Amma dai uwa uba, mafi kyawun gata da zaki wa kanki shine Ubangiji subhanahu wataala nake roƙo ya buɗa miki miji na gari ya fito, ki yi aure ki bar wannan abu. Amma matuƙar zaki ci gaba da yin wannan rayuwar, to ki sani fa lokaci ne, shi kuma lokaci baya jira. To da haka a kula da wannan, a kula da wannan. To bayan wannan bidiyo na wato Abdullahi Haruna Kiyawa da ya zanta da Murja, bari mu kuma gabatar muku da jawabin barista Abba Hikima, wanda ya nuna wato yanda aka riƙa ja masa kunne gabanin ya fara shigowa manhajar TikTok domin ya amfanar da al'umma, kar ya yi magana akan Murja Kunya. Me yasa ya ji tsoron, mutane suke jin tsoron yayi magana akan Murja Kunya? Gabanin shi kansa Abba Hikima, ni kaina nan an taɓa tsoratar da ni. Bidiyo na farko da na fara cin karo da shi na Murja, wani bidiyo ne da ta taɓa yi, take cewa an jefe ta, an ce ta yi zina, ita kuma ta rantse da Allah wani namiji bai taɓa takarta ba.
A cikin shirin na bata kariya, inda na goyi bayan rantsa-rantsan da ta yi na cewa zai yi mutum ya rantse a matsayinta na musulma, ta san hatsarin rantsuwa, ta fito ta rantse akan abin da watakila rantsuwar zunubin ta yana iya fin laifin da wasu za su iya jingina mata. Na kuma gargaɗi mutane da yin hukunci bisa zargi, inda ne magana akan mataye, na ce akwai wacce za ka yi mata kallon kamar shashasha, amma kuma a hakika shashancin ta iya wannan abin da kake gani ya tsaya, bata kai ga ta sallama kanta ga wani miji wanda ba nata ba. Yayin da wata kuma za ga bata wannan abin, bata iya yin wasu abubuwa na ballagazanci da sauransu, amma kuma daga ciki ba mutum ne kirki bace. Ina nufin tana iya sallama kanta a ɓoye ga wani wanda ba mijinta ba, ta iya ma tana iya neman maza da kanta ba tare da mutane sun sani ba. Na yi magana sosai a wancan lokacin akan Murja Ibrahim Kunya.
Bata san waye wani namiji ba. A take a nan da saka wannan bidiyo, wasu suka rauka min cikin mabiya suna cewa wannan ce zaka sa, wannan kaza din zaka sa, malam baka san wance ba ne ba, kaka ƙara kula wance. Haka ne ta ganin comment. To duba da gaskiya ba bin manhajar TikTok nake sosai ba, sai na kare mutunci na, ya zama ina ganin tana abubuwa da yawa ban yi magana akai ba, saboda abubuwan da aka gaya mun gashi nan mutane masoya sun faɗi magana. To wala Allah shi ma Abba Hikima wannan ya ci karo da shi, a irin wannan abun aka je masa tsoro, shi yasa aka ce kiyayin magana akan ta. To ni tun daga nan ban ƙara magana ba sai wannan karan. Shi ma kuma wala Allah shine wannan karo na farko da na ji ya fito yayi magana akan ta. To duk wannan ya ishe ki Murja ki gane cewa irin waɗancan abubuwan abubuwa ne da ba su dace ba. Na ciki wasu suna zagin ki a ciki, waɗanda kuma ba su shigo ba su san ki ba, za su sa dan ba abin ana ba su shawarar su kiyaye ki. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kafa bil mar'i Ithman a afwan, inna sharran nasi manzilatan inda Allah yawm al-qiyama man tarakahu an-nasu ittiqa'a fuhshihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ittiqa'a sharrihi. A manzon Allah ya ce mafi sharrin mutane masauki a wajen Allah ranar gobe alkiyama, mafi sharrin masauki wajen Allah ranar gobe alkiyama na wanda ranar alkiyama zai tashi a mafi munin yanayi, a mafi munin masauki, shine wanda mutane suke rabuwa da shi ba don komai sai don tsoron sharrinsa. To ba ina nufin cewa ke sharri ce gaba ɗayan ki ba, amma dai waɗannan abubuwan da kike yi ne suka sa kike samun irin wannan ƙalubale ɗin. Da haka bisa nasiha ya kamata ki gyara salo, alkhairi ya riƙa fitowa a bakin ki, kada sharri ya riƙa fitowa a matsayin ki na musulma. Abin sha'awa, Murja tana alfahari da iyayenta uwa da uba. Shi yasa daga cikin maganganunta ta ambaci mahaifi mahaifi. Bayan na cikar da wani bidiyon ta tana magana akan iyayenta. Alhamdulillah, iyayenta suna nan da rai. Wasu suna ta tambaya iyayenta suna da rai take ci gaba da wannan abin. To ko ba komai, lokaci bai kure ba, Murja Kunya ta gyara, ta ƙara neman gafarar iyaye, su ƙara samun kyakkyawar fahimta sama da wacce suke da ita akan da, domin alkhairan da za ta yi musu da biyayya da za ta yi musu ta fi duk wani yabo da wani da zai musu a wannan duniya ɗin, zai mata a wannan duniya ɗin. Da haka ta ƙoƙari ta ƙara kyautata alaƙa da Allah, ta kyautata alaƙa da iyaye, ta kuma yi ƙoƙari ta kyautata alaƙa da sauran mutane domin ta tsira ranar gobe alkiyama. To bari ka tsaya in sanya mana jawaban Barista Abba Hikima, inda ya ba wa Murja uzuri inda ya bata, sannan ya nasiha gare ta da sauran 'yan TikTok a cikin kalamansa masu matuƙar muhimmanci.
To da safen nan aka kira ni ake gaya min cewa akwai wata Murja Kunya an kama ta, kuma ana buƙatar mu shiga domin a ga yadda za a fito da ita a matsayin mu na lauyoyi. To amma kuma sai nake tunawa cewa kamar wata 2 da ya wuce bayan na buɗe account na TikTok, jama'a da yawa sun ja hankali na cewa suna maraba da shigowar mu TikTok, amma da Allah suna bani shawara kada wani abu ya saka in yi magana akan Murja Kunya ko in shiga cikin harkokinta. Tunda an san muna yi magana akan public commentary da abubuwa suke faruwa yau da gobe, to shi ne suke ganin cewa ya kamata mu kiyaye mutuncin mu kada mu shiga cikin harkokinta. To wannan sai ja hankali na akan cewa to bari in shiga in ga wace ce ita ko me take yi. Da na shiga sai na ga abubuwa take yi na barkwanci a mafi yawancin lokuta, amma kuma takan iya tunzura wani lokaci ta yi zage-zage, ta yi ashariya, ta ɗauko hotunan mutane ta saka, ta yi zage-zage, ta ce wani ma ba ɗan halak ba ne ko wani shege ne ko abubuwa irin waɗannan kala-kala, ko a ce za a kama mutum ko a tura 'yan daba su kama mutum ko su kaza ko su kaza. Na kula cewa a mafi yawancin lokuta taɓa ta ake yi, sai kuma ita ma za ta yi wannan abubuwa. To duk da haka wannan ba mafita ba ce. Duk wanda suka yi mata wasu abubuwa ba su kyauta mata ba, magana adalci a yi. Amma ita ma abubuwan da take din kuma bata kyauta ba. Kuma an ce two wrongs cannot make a right. Laifuka biyu ba sa zama daidai. Sannan kuma babu self help. Idan an zage ki ko kuma wani mutum ya miki wa'azi ko kuma wani mutum ya miki wani abu a fili, ba yana nufin ki ɗauko hotonsa ki saka ki ta zage-zage ba kenan kuma. Saboda haka abubuwan da take yi din da wanda ake yi mata din duka ba daidai ba ne. Jama'a su fahimci duka wannan abubuwan, because in ba mu daina wannan abubuwan ba, mun fahimci dokokin nan, za mu ta jefa kanmu a cikin abubuwa da muke ganin ba laifi ba ne ba a zahiri, amma kuma laifuffuka ne a dokanci. Misali, idan muka ɗauki dokar da ake kiranta Cyber Crimes Act 2015 ko kuma 2011 ne ma. A wannan doka da aka yi an faɗi cewa akwai abubuwa da ake kiransa cyber bullying, akwai cyber stalking da sauran laifuka da suka shafi incitement da wasu suka shafi defamation da sauransu. Laifuka ne wanda manyan laifuka ne, kuma zaka ji hukuncinsu miliyoyin kuɗi ne na tara ko kuma zaman gidan yari mai tsawo. Kamar ka ɗauki hoton mutum ka saka ka ringa zage-zage, ko kuma ka ce ai mutum ya yi kaza, ko kuma ka yi duk wani abu da ka bakanta wa mutum, duka ba daidai ba ne wannan. Saboda haka mu kiyaye da shiga cikin mutuncin junanmu a cikin wannan manhaja ta TikTok. In ba haka ba wallahi za a yi ta kama mutane. Na biyu, mu fahimci cewa akwai shari'a musulunci har yanzu a jihar Kano da sauran jihohin Arewa gabaki ɗaya. Saboda haka idan mutum ya abubuwa na rashin tarbiyya ko na baɗala ko na bayyana wani abu na sabo, yanzu kenan ya ba wa 'yan sanda har yanzu da masu kama shi ko su ko 'yan Hisba. Saboda haka jama'a mu san yadda mu ga amfani da wannan abubuwan domin kada mu jefa kanmu cikin abubuwan da za su zo mu shiga mu zama mun yi da na sani. Saboda haka kira ni wannan ga duka sauran jama'a masu ɗauko hotunan mutane suna zage-zage da sauransu domin a kiyaye kuma wannan.